بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mu da yardar Allah mun haɗu a yau 10 daidai ko? 11, 10 ko? 10 ga watan Ramadan shekara 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 1 ga watan Afrilu shekara ta 2023 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, inda muke gabatar da Alkur'ani, karatunsa da tafsirinsa. Allah Ubangiji ya mana katari da dacewa da daidai wajen karatun Alkur'ani, da daidai wajen fahimtarsa, da kuma daidai wajen aiki da shi. Za mu tashi ne a aya ta 111 cikin Suratu Al-Baqara. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، تلك أمانيهم، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
نعم.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه، فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، تلك أمانيهم، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, suka ce, wato su Ahlul kitabi, ai babu wanda zai shiga aljanna sai dai wanda ya kasance ba Yahude ko wanda ya kasance ba Nasare, waɗannan kaɗai ne za su shiga aljanna. Sai Allah ya ce, kul, ka ce da su, hatu burhanakum, ku zo da hujjar ku mana, dalilin da zai tabbatar da gaskiyar wannan magana da kuke faɗa, in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya ne. Bala, Allah ce ba haka al'amarin yake ba. Yadda gaskiyan al'amari yake shine man aslama wajhahu lillah, duk wanda ya miƙa wuyansa, bi ma'ana ya fuskantar da kansa ko fuskarsa ga Allah, yana mai miƙa wuya da ikhlasin bauta zuwa gare shi, wa huwa muhsin, Kuma alhali yana mai kyautatawa, yana mai kyautata bauta ta hanyar biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to wannan falahu ajruhu inda rabbi, to wannan kan yana da ladansa a wurin ubangijinsa. Wala khawfun alaihim, kuma irin waɗannan ne babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba sa bakin ciki. Allah ya ce daga cikin maganganu na ahlul kitab, maganganu na abatil da akadhi, maganganu na ƙarya, maganganu da ba sa da tushe balle makama dangane da addini, suna cewa aljannatu khalisatun lahum wa liman ittaba'a millatahum. Ai aljanna tasu ce kadai da wanda ya bi addinin su, duk wanda bai bi addinin su ba to ba zai samu aljanna ba, domin don su aka gina aljanna. Shine ma'anan wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ba wanda zai shiga aljanna sai dai wanda ya kasance ba yahude ko ba nasare. Wannan maganar, kamar yadda malamai suke cewa, balaga ce kawai ta isa ta Alqur'ani. Ba wai haɗuwa suka yi sai suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasare. A'a, ai ba yahude bai yadda ba nasare ma zai shiga ba, ba nasare ma bai yadda ba yahude zai shiga ba, kamar yadda ayar gaba za ta nuna mana. A'a, Allah ya haɗa a wurin ne saboda dukkansu abu iri ɗaya suke yi. An fahimta? Tilka amaniyuhum, shaci faɗi ne kawai. To shi yasa ma'anar maganar ita ce wa qalatil yahudu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan wa qalatin nasara lan yadkhulal jannata illa man kana nasraniyan. To shine Allah ya haɗa su gaba ɗaya musu kuɗin goro. Wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan na ƴan Yahudawa kenan, au nasara na ƴan nasara. An fahimta? Yahudawa su sun ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude, ba su ce hadda ba nasare zai shiga ba. Nasara suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba nasare, sai suka shiru, ba su ce hadda Yahudu ba. To amma da yake duk maganar su ta ƙarya ce, kuma duk matattarar makomar ta ɗaya, sai Allah ya haɗa aure ɗaya, wa qalu lan yadkhul aljanna. Don haka in mutum ami ne bai fahimta ba, sai ya ɗauka ba nasare yana jin cewa da shi da ba Yahuda ya kaɗai ɗan aljanna, ba Yahuda yana ji da shi da ba nasare ne ɗan aljanna, alhali ba abun haka ba ne. Su a tsakanin su ma ba su yadda junan su sauran za su shiga aljanna ba, kowa yana ji tasa ce shi kaɗai. Ina fata an fahimta. Irin waɗannan maganganu mun saba jin irin su a wurin Yahudawa da wurin Nasara. Allah ya gaggaya mana a baya, kamar faɗin su wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Su addinin su na rudi ne, abin da su suka kirkira kuma sai zai ruɗe su. Sai wani ya fara faɗa, wanda ya ji shi a farko zai gane ƙarya ne fa, amma aka saba da faɗa shi ma sai zai faɗa. Shine wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Abinda su suka kirkiro sai ya yaudare su, sai ya ruɗe su, kuma sai su ci gaba da yaɗawa, kuma kowa ya zauna a kai. Daga cikin irin waɗannan abatil ɗin maganganun su shine maganar cewa nahnu abna'ullahi, mu ne ƴaƴan Allah, wa ahibba'u, kuma mu ne masoyan Allah. Duk wanda ya saba da jin maganganun Nasara da Yahuda ya saba jin irin wannan magana, a ce su ne children of God, ko wani ƙato zai tsaya sai ce shine prophet of God. Haka prophet din yake, amma prophecy baya tasowa sai an zo siyasa. Wane ba zai ci ba, wane zai ci, wane ba zai ci ba, wane zai ci, sai su ta yi. Daga baya sai sun faɗi, sai wani prophet din sai sake bullo ya ce waɗancan duk ba daidai suka yi ba. To waɗannan maganganu da suke yi shi a ci faɗi ne waɗanda ba sa da asali. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan. In ba kuma ta mun yi magana, mun yi bayani akan ma'anan hudan aw nasara. Wannan akan jam'i ne, hud jam'i ne na Yahudi, nasara jam'i ne na nasrani. Don haka da aka ce illa man kana, wannan man din yana iya ɗaukan mufrad, yana iya ɗaukan jam'i. Shi yasa ya ce bai ce illa man kanu hudan ba. Ina fata an fahimta. Illa man kana hudan aw nasara, bi ma'ana illa man kana yahudiyan aw nasraniyan. Amma tunda an hada su sai aka bar shi a jam'i. Hud ba wai na sunan Annabi Hudu ba ne da ya ce wa ila adin akahum huda, ba shine hudan ɗin nan ba. Wancan Annabi Hud daban, Waɗannan su kuma Yahudawa daban, su ana kiransu suna Yahud li'annahum yantasibuna ila Yahuza wa huwa ahadul asbab aw ahadu abna'i Yaqub alayhi salam. Ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Yaquba, ƴaƴan Annabi Isra'il kenan, shine Yahuza. To sai aka cire zal ɗin sai sa Yahuda, sai suke ce su ne Yahudu. An fahimta? To shine ma'anar illa man kana hudan, ko kuma ma'anarsa saboda sun ce inna hudna ilaik, inna hudna ilaik. So wannan shi yasa suka zama Yahud. To Allah ya ce su sun ce ba Yahude kaɗai shi zai shiga aljanna, Nasara ma sun ce ba Nasara kaɗai zai shiga aljanna. Nasara duk inda ka je an ce, kamar yadda wani jiya ya tambaya, ana bayani akan ma'anar addinin Kirista ne. Amma me yasa a musulunci a Alkur'ani ba a ce musu Kiristoci, sai dai a ce musu Nasara? A wurin Bahaushe gangariya in ka ce Nasara sai ɗauka Bature ne. Amma duk wanda ya bi addinin Kirista sunansa Nasrani, sunansu gaba ɗaya Nasara. Duk a Ƙur'ani in ka ji an faɗa ana nufi mabiya addinin Kirista. Da Turanci ana ce musu Christians. Wannan Christians ɗin shine Almasihi ko Almasihiyun. To amma Alƙur'ani ba a kiransu da wannan sunan saboda su ba Masihiyun ba ne. Almasih shine Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam. Ismuhul Masihu Isa, haka Allah ya sa masa suna. To sun ce su ne mutanen Almasihu. Amma mu a wurin mu musulmi su mutanen Almasihu ne? A'a, mu ne mutanen Almasihu. Saboda mu muka yi imani da Almasihu da wanda Almasihu ya yi albishir zai zo. Shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma su sun yarda da Almasihu amma ba su yarda da wanda Almasihu ya ce zai zo ba. Shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan kin yarda da cewa da yi wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad sai sa suka zama kafirai ga Almasihu. Don haka su ba almasihiyun ba ne. Almasihi kuma shine Christian wanda aka jingina shi ga Jesus Christ. Christ din shine almasih. In an ce Christian, wato wanda ya jingina kansa ga masihiyya, to kuma almasih shine Annabi Isa dan kansa. To Allah ce yasa sai baya amfani da wannan sunan, saboda in ya jingina su gare shi kamar sun yi imani da shi cikakken imani kenan, amma imanin da suka yi da shi bai cika ba. Imani kuma idan bai cika ba akan wani annabi, to imanin ya rushe gaba ɗaya. Irin su da za su ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, sun yadda da wannan annabin ba su yadda da wani ba. To tunda ba su yadda da koda ɗaya ba ne, kuma ɗayan ma shine gaba ɗayan dungurungum ɗin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya rusa musu gaba ɗaya imanin. Don haka ba za ka ce musu Christians ba a Qur'ani, ba kuma za a ce musu wato mabiya addinin Kirista ba, sai dai don a gane. Amma Qur'ani abin da ake ce musu Nasara. Abin da yasa Bahaushe yake cewa Nasara Bature, yake cewa Bature Nasara, shine saboda a wurinsa aka samu addinin Kirista. Mu a nan Najeriya, asalin mu a da a nan kafin Bature ya zo babu addinin Kirista, kuma ba a ma san da ita ba. Addinin Kirista ya fara zuwa nan ƙasashen namu ne ko yankunan a shekarun 19th century, exactly shekarun wato 1865 zuwa ya sama, lokacin da Turawa na mulkin mallaka suka fara dira a ƙasashen Afirka, suka fara zuwa Lagos, suka mai da ita colony ta zama tasu. To sai suka zo da abubuwa guda uku. Suka zo da mission na addini wanda akwai fada-fada na Kirista masu koyar da Kiristanci, fastoci. Wannan shine manufa ta ɗaya. Manufa ta biyu ita ce saboda manufa ta tattalin arziki, domin saboda kama bayi a tafi da su a je a mai da su bayi, sannan da kuma ɗiban wasu daga cikin abubuwa na albarkatun ƙasa da muke da su a nan Afirka da abubuwan da muke nomawa su kai can su je su ci. Manufa ta biyu kenan. Manufa ta uku shine dalili na siyasa, saboda su cinye wurin ya zama ƙasar su, su zama suna musu mulkin mallaka. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da suka kawo su. Ga addini, ga manufa ta tattalin arziki, ga kuma manufa ta siyasa. An fahimta? So daga tsakanin shekarun 1865 ya yi sama suka rinka yada addinin Kirista, shine Kiristanci ya shigo.
To amma ba su taka ƙasar arewa ba sai 1900, inda suka fara zuwa Kano. An gane? Wajen shekaru 35 kenan ana yi a can, ba mu sani ba a nan arewa. To zuwa shekarar 1902 ko shekarar 1903, shekara 2 ko 3 bayan zuwa su Kano, sai suka kulla Sokoto, sai suka je aka yi yaƙi, sai suka ci daular Usmaniya, wanda a lokacin jikan Shehu Usman Dan Fodiyo Sidi Attahiru shi yake mulki. Sai suka yi yaƙi, suka ƙwaci mulkin da ƙarfi, sai suka kafa tsarinsu. To tun da suka zo, a cikinsu akwai evangelists, akwai waɗanda suke karantar da addinin Kirista, suka riƙa zuwa wurin waɗanda ba sa da addini suna mai da su Kirista. Amma musulmi kan ba wanda za a je a masa a ce masa dama za a ba shi wani addini, dama shi kan da addini aka same shi. To waɗanda ba sa da addini sai suka rinka bin addinin Kirista. Su musulmi a lokacin da suka ga wannan suna ce wannan addinin Nasara ne, Nasara kuma shine Bature. Ana fahimta? Saboda wannan wani addini suke karantarwa, malaman su na lokacin sai su ce da su wannan shine abin da kaji an faɗa a Alkur'ani, wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Ana fahimta? Da nan sai sunan Nasara sai ya bazu a matsayin cewa su ne farar kujar fata, Turawa kenan. To sai zama addinin Kirista ana jingina shi da wannan. Ina fata daga yanzu kowa ya fahimta, in ka je an ce Nasara ana nufi mabiya addinin Kirista ne. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai dai wanda ya zama ba Yahude ko ya zama Nasara. Sai Allah ce tilka amaniyuhum, ai tilka akadhibuhum alfasida, tilka aqawiluhum albatila. Wannan su ne maganganunsu, wannan shine shaci faɗinsu, wannan shine gurace guracensu. Amani jam'i ne na al'umniya. Al'umniya kuma shine wato tama'ul insan li shay'in la yumkinuhu al-husulu alai. Mutum yayi kwaɗayin abin da ya san ba zai samu ba, amma yana fatan ina ma, ina ma, ina ma ya samu. Wannan shine al'amani, jam'insa kenan. Al'umniya shine ƙwaya ɗaya. An fahimta? Ala laita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashib. Yace ina ma da yanzu yanda na tsufan nan na yi farin gemu, ina ma da gemun zai dawo baki, ina ma da zan koma shagiri kafin in yi gemu, ina ma da zan koma matashi saurayi dan bana bakwai, fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashib, da sai in gaya wa samartaka ga yanda labarin tsufa yake. Zai yiwu? A sai dai ka ga masa daga yanda kake, amma ba za ka koma ba. Wanda ya tsufan kenan fa. Ala to shine Allah madaukakin sarki yake cewa irin wannan shine amanin su. Sai su ce mu ne yan aljanna, in an zo aljanna, in an je in ma za mu shiga wuta, lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, yan kwanaki kaɗai za mu yi, kwana 4, kwana 7, kwana 40, daga baya mu koma aljanna. A nan duniya mu ne ƴaƴan Allah, wane ma ɗan Allah ne, wane ma, irin waɗannan duka amani ne, abinda sun tabbatar ba haka ba, amma su ci gaba da faɗa kuma su ɗora kansu a kai. To shine Allah ya ce duk abin da kake yawan ji daga wurin Yahudu da Nasara dangane da abin da ya shafi magana akan addini ko akan Ubangiji na rabonsu su a lahira, galibi amani ne, gurace-gurace ne kawai da sa cewa mu ne muke da kaza, mu ne muke da kaza, alhali ba su da tabbacin za su samu ko ba za su samu ba. Shine Allah ya ce qul hatu burhanakum, ka ce da su ku zo da hujjar. Al-burhan shine ad-dalil wal hujja, wato duk abin da da shi za a tabbatar da wata magana shine burhan. In kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya ne akan abin da kuke faɗa. Shine Allah ce bala, ya warware maganar gaba ɗaya, duk abin da suke faɗan nan ba haka ba ne. An fahimta ko? Wannan ibtal ne, ka rusa wancan sai ka faɗi wani dabu daban. In an ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, in zaka amsa zaka ce na'am ne? A sai dai ka ce bala. An fahimta? Yawwa, idan an ce da kai Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai amsa wa Qur'ani sai ya ce bala. An fahimta? Yawa, ashe ba Allah ne yafi kowa hukunci ba? Sai ka ce eh Allah ne. Kaga ba za ka ce a'a ba. Ina fahimta, ina fata an fahimta. Eh, Allah ne yafi kowa hukunci. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Shin ba wannan shine yake da iko ya rayar da matattu ba? In ka ce eh kai shiru, yana nufi eh ba shine zai iya ba kenan. Sai dai ka ce a'a. An fahimta? Ko kuma in ka ce eh in sai ka ƙara bayani, saboda abin da ka faɗa amsar ka ya fito fili. To Hausa ba ta da wannan fasahar da daga kaji mutum ya faɗa za ka gane ne, sai an ɗan ƙara bayani. To amma a Larabci kana ce bala, to ka rusa maganar baya, ko baka kawo jimlar gaba ba maganar ta cika. An fahimta? Don haka abin da suka faɗa can suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, an gama magana. Sai Allah ya ce bala, wannan magana duk ba ka take ba, ga ta gaskiyar. Man aslama wajhahu lillah, duk wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah, duk wanda ya sallama kansa ga Allah. Sa'id ibn Jubair, Allah ya rahama gare shi, babban almajirin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce ma'anar man aslama wajhahu lillah bi ma'ana man akhlasa dinahu lillah wa huwa muhsin, shi kuma ya ce ma'anansa wattaba'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya mika wuyansa ga Allah, ma'anansa duk wanda ya tsarkake addini ga Allah. Wa huwa muhsin, yana mai kyautatawa. Tsarkake addini ga Allah shine ikhlasi da rashin shirka da rashin riya. Sannan kyautatawa a cikin addini shine ai irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ittiba'u sunna. To wannan shine ma'anar, wato wannan shine fassarar Abul Aliya, shine fassarar Sa'id ibn Jubair, shine fassarar Ikrima, da yawa daga cikin sahabbai tabi'ai da haka suka fassara ma'anar wannan, kamar yadda yake cikin tafsirin Ibn Kathir da kuma Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya musu rahama. Sai Allah ya ce falahu ajruhu inda rabbi, duk wanda ya cika wannan shine wanda yake da ladansa a wurin ubangijinsa. Wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba sa bakin ciki. Ibn Kathir ya ce wala khawfun alaihim fima yastaqbilunahu wala hum yahzanun fima mada mimma yatrukunahu. Su ba sa da tsoro akan abin da za su samu a nan gaba. Mala'iku za su rinka rarrashin su suna ce da su ko da kun mutu ba matsala, aljanna za ku samu. Wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun, nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un, nuzulan min ghafurir rahim. Wannan sai sa sai su daina jin tsoron gaba. Sannan za su rinka ce musu ƴaƴanku kuka bari kuke damuwa, matan da kuka bari kuke damuwa, dukiyoyin da kuka bari kuke damuwa, Allah ya muku babban tanadi a kiyama. Abin da kuka bari a baya na gaba ya fi shi kyau. Sannan kar ku yi bakin ciki kun rabu da jin daɗin duniya. Ai duniya ba daɗi ma ake ji ba, daɗi kan ba kuma ji shi ba, sai an je can za ku gani. Sa'an nan kuna jin bakin ciki ne akan kun bar ƴaƴanku, to Allah shi zai riƙe muku su. Inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Allah shi ke jibintar al'amarin nagartattu. Don haka ƴaƴanku Allah zai riƙe muku su. Matan ku kuke jin tsoro wane, duk sai su rinka, sai zama ba sa bakin cikin abin da suka bari a baya, kuma ba sa tsoron abin da za su samu a gaba. To ina matsala? A yanzu suna hira da mala'ika, mala'ikan da da tsoro suke ji, yanzu suna hira da su, suna jin shauki, suna ce ku ɗauke mu mu tafi tare da ku. Sannan suna ba su labarin gaba, ai mutuwa ake cewa kar ku ji tsoro, in an zo ɗaukan mutuwan a cikin sauƙi za a muku, ba za ku sha wahala ba, kuma an je lahira akwai kyakkyawan sakamako. Dama da mu mutum akan mutuwa, zafin mutuwa da kuma me za a je a tarar, sai a ce masa garanti matsalar gaba ba matsala, sai ce cap, to sauran matsalan baya, ƴaƴa da mata da wane ne, sai a ce masa wala hum yahzanun, Karka ji bakin ciki, karka ji wani damuwa, ba wata matsala. Duk abin da ka bari Allah zai zama ka khalifan, zai zama khalifan ka a kansa, kuma duk abin da ka bari da kana jin daɗin sa, a nan gaba za ka samu wanda ya fi shi. Shine falahu ajruhu inda rabbi, bi ma'ana falahu thawabuhu inda Allah, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma ba sa da tsoro, ba sa da bakin ciki. Wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya ce man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, suka ce ɗaya ne daga cikin ayoyi da suke nuna asalin ma'anar kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Man aslama wajhahu lillah shine la ilaha illallah, wa huwa muhsin shine Muhammadun Rasulullah. Sannan wannan shi yake nuna, kamar yadda Ibnu Kathir ya ce, ginshiƙai na rukunan aiki da zai karɓo a wurin Allah guda biyu a wurin kowane bawa. Duk wanda yake so idan ya yi aiki Allah ya karɓa, to ya cika abin da wannan aya ta ce. Na farko ya zama aslama wajhahu lillah, a yayin da zai yi aikin ya miƙa wuyansa ga Allah, ya miƙa kansa ga Allah, ya fuskantar da fuskarsa ga Allah, bi ma'ana ya tsarkake niyyarsa ya aikin saboda Allah. Shine ma'anar man akhlasa niyyatahu lillah. Duk wanda ya tsarkake niyyarsa shine ma'anar man aslama wajhahu lillah. Duk wanda kuma da ya zo yin aiki sai aiki ba irin na saboda Allah ba, to Allah ba zai karɓi aikin ba. Irin wannan aikin shine irin aikin munafukai. Wannan aikin shine irin aikin masu riya, irin waɗanda sun yi aikin amma Allah baya son aikin. Wujuhun yawma idin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Sun yi aiki nasiba, aikin ma na wahala, sun yi ta wahala amma Allah ba zai karɓa ba. An fahimta? Su munafikai su kuma sun yi aiki ne, amma dama suna yin aikin su ne saboda mutane su gani. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Su suna yi ne don mutane su gani su ce suna yi. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un, waɗanda suke yin sallah don a gani. To irin waɗannan duka ba su yi man aslama wajhahu lillahi ba, shi yasa aikin su ya rushe. Akan irin su ne Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Za mu zo ga aikin su, sun yi aikin gashi an kawo, amma wannan aikin gaba ɗaya sai mu mai da shi kamar kura da aka watsa. Irin su ne Allah ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarab biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah 'indahu fawafahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Allah ce su kafirai waɗanda suka yi aiki ba don Allah ba, amma sun yi aikin, a'maluhum, to aikin da duk suka yi kasarab, kamar yadda kake ganin ƙawalwalniya ne, kamar yadda kake ganin abin da ake ce ruwan mayu. Idan akwai dutse ko kamfa ko kwalta tana wanke tas, sai ana tsananin zafin rana, sai ka hango daga can nesa, za ga kamar akwai wani ruwa a can sama kake hangowa, yana kamar tururin ruwa yake tashi. Wannan shine sarab biqi'a, wanda yake kan irin wannan fakon. Yahsabuhu dhama'anu ma'an, za ga kamar ruwa ne a kwance za ka hango, amma ƙarya ce, sai ka zo gaba komai a wurin. Allah ya ce sai mutum yahsabuhu dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu, sai mutum ya zo gurin, lam yajidhu shay'a, sai ga ashe ba komai a wurin. To wannan shine irin aikin da waɗannan mutane suke yi, a haka zai zama aikin banza, saboda ba su yi man aslama wajhahu lillah. Sannan wa huwa muhsin, ya zama yana kyautatawa. Suka ce kyautatawa shine mutum ya yi aiki da ya dace da wato karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk wanda ya aiki kuma bai dace da koyarwar annabi ba sallallahu alaihi wasallam, to shi ma yana yin aikin banza ne. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Hadisin Nana Aisha Kamar da yake cikin Sahihu Muslim, duk wanda ya aiki wanda ba mu muka sa shi ba, to wannan aiki mun mayar masa, shine ma'anar fahuwa rad. To kuma wannan shine Allah ya haɗa su a cikin waɗansu ayoyi da suke nuna duka wannan ma'anar: wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a makamarciyan wannan aya cewa man aslama wajhahu lillah, sai Allah ce wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al wuthqa wa ila Allah aqibatu al umur, a cikin Suratul Luqman. Duk makamancin irin wannan ne, duk wanda ya mika wuyarsa ga Allah alhali yana kyautata, bi ma'ana wanda ya tsarkake aiki saboda Allah kuma yana bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya haɗa waɗannan sharuɗa guda biyu a ƙarshen Suratul Kahf: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Falyamal 'amalan salihan shine wa huwa muhsin, kaga aikin da ya dace da na manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada shine ma'anan aslama wajhahu lillah, bi ma'ana akhlasa niyyatahu wa amalahu lillahi, wanda bai nemi wato lada ko kyautatawa ko samun karbuwa a wurin kowa ba sai a wurin Allah. To wannan shine ma'anar wa man, wato cewa bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Me Allah ya ce a gaba?
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ya albarka. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ce وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم تشابهت قلوبهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Allah ya ce Yahudu da Nasara suka ce, ai Yahudawa suka ce, wa qalat yahudu laysat an-nasara ala shay. Yahudawa suka ce ai Nasara ba akan komai suke ba. Wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay. Nasara ma suka ce Yahudawa ba akan komai suke ba. Wa hum yatluna al-kitab, suna faɗar wannan alhali suna karantawa, suna karanta littafi. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim, haka ne waɗanda ba su sani ba ma suka faɗa gabaninsu. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, waɗanda ba su sani ba su ma irin wannan magana tasu haka suka faɗa. Wallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama, Allah zai yi hukunci a tsakanin su ranar kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a cikin sa. An ruwaito daga Abdullahi dan Abbas kamar yadda wato wannan almajirin nasa Sa'id ibn Jubair ya rawaito, al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari da kuma Ibn Abi Hatim duka sun ruwaito da isnadin su zuwa Abdullahi ibn Abbas cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wasu baki, wata tawaga ta Nasara daga Najran suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun zo yin tambayoyi na comparative religion.
Akan addinin Kirista da kuma Musulunci. Sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yana karantar da mutane wani abu na addini da ya ce an saukar, amma akwai bambance-bambance da nasu, kuma ya ce shi ma annabi ne. Su kuma akwai abubuwa da suka karanta a littafinsu da yake kama da abin da yake karantarwa, amma su a cikin nasu akwai abubuwa da suke yi wanda shi ya ce babu. Shine kamar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, kamar cewa Allah uku ne ko Allah ɗayan uku ne. Waɗannan shi ya ce ba haka ba ne, shi ya ce Allah ɗaya ne, amma a cikin karantarwarsa akwai abubuwan da suka dace da abin da ke cikin karantarwarsu: imani da tashin kiyama, imani da mala'iku, imani da annabawa na baya, imani da littattafan Allah, yin ibada sau da ƙafa, da kuma abubuwan da ake karantarwa a cikin addini na mu'amala tsakanin mutum da mutum. To sai suka zo domin su tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ba su kyakkyawar karɓa, ya musu kyakkyawar tarba, ya sauke su a cikin masallaci, duk da cewa su ba musulmi ba ne, nasara ne, Kirista kenan. Annabi ya zauna da su, aka yi ta tattaunawa. To sai Yahudawa suka samu labari. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam zamansa a Madina yana tare da maƙwabtaka da Yahudawa, amma ba Kiristoci. Amma ya yi mu'amala ta jakadanci tsakaninsa da Kiristoci waɗanda ya tura sahabbansa zuwa gare su a Habasha, da kuma yanzu waɗannan da suka kawo kansu daga Najran. To malaman Yahudawa ahbar da suka ji sai suka zo. Suna zuwa su ma suka shigo masallaci, sai aka zauna. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su irin wannan, sai suka ji haushin ta yaya Annabi zai zo ga waɗansu mutanen da abokan adawarsu ne, zai zo yana ba su, su ba a ba su irin wannan matsayin ba. Don haka sai suka zo suka fara musu da junansu. Sai Yahudawa suka ce da su, kuɗin suwaye ne kan ba ku wanda kuka ɓata addini ba? Annabi Musa zo da addini da Attaura, kuka zo ka ce wani annabin daban ya zo bayansa. Sai suka zagi Annabi Isa. Sai suka ce, ai ku kafirce wanda kuka yi wa Annabi Musa, wannan abin da kuka yarda wa wani annabi dan wata mace kaza. Suka zagi Sayyidatuna Maryam alaiha salam. Dama kun san sun saba. Suka zage ta, suka zagi Annabi Isa, suka aibanta shi. Sai suka ce ku kafirai ne, addinin banza. Shine ma'anar laisatin nasara ala shay. A gaban Annabi sallallahu alaihi ake wannan. Su kuma Kiristoci sai suka ce, a ku ne da yan banza, addinin ku na banza, kuna kai Annabi Musa da ya zo ya tsaya a wani wuri, Annabi Isa da ya zo, wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, ya zo don ya halatta muku abin da aka haramta muku, ya yi muku kaza muku kaza, sai kuka kiyarda da shi har kuka nemi za ku kashe shi. Su a wurin su ma kuka giciye shi, kuka yi kaza, kuka yi kaza, kuka ce mahaifiyarsa karuwa ce, kuka ce kaza, kuka aibanta shi. Ai ku ne kan kafirai lamba ɗaya, laisatul yahudu ala shay. Kuna fahimta? Yahudawa sai suka ce wa Annabi, kaga waɗannan ba addinin gaskiya suke yi ba, mu ne Ahlul kitabi na gangariya. Su ma Kiristoci suka ce, a'a, Yahudawan nan mayaudara ne, ba addinin gaskiya, mu muke kan gaskiya. To shine ma'anar wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay. Wannan ayar ita za ta baka fassarar ayar da muka karanta a baya, wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Sai ka gane ba wai Yahudawa da Kiristoci ne suka haɗu sai suka ce da Yahudu da Kirista su ne za su shiga aljanna ba. A'a, Yahudawa sun ce aljanna ta mu ce mu kaɗai, Kiristoci ma sun ce ta mu ce mu kaɗai. Shine nan Allah yake gaya maka ba a haɗe suke ba, saboda a can Allah maɗaukai, a nan Allah ya ce maka sun ce Kiristoci ba addini na gaskiya suke ba, Kiristoci ma sun ce Yahudawa, don haka kowa yana gani shine kaɗai akan daidai. Ina fata an fahimta. To shine Allah madaukin sarki ya ce wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay, ay wa qalat al yahudu wa za'amat al yahudu anna an nasara laysu ala shay'in sahihin min ad-din, min amri ad-din. Wa'annan ba addinin gaskiya suke kai ba. Wa qalat an nasara mithla qawlihi, su ma Kirista suka rama suka ce kuma kafirai ne, suka ta kafirta juna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ce kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim.
Kaga haka irin wannan abin da suka faɗa haka suke faɗa maganar irin waɗanda ba su sani ba. Waɗanda ba sa da ilimi ma haka suke faɗa, su ma suna yin magana irin na rashin ilimi, duk da a baya Allah ya ce wahum yatluna alkitab, su suna karanta littafi amma karanta littafin bai musu amfani ba, sun bar abin da ke cikin littafin sun zo suna faɗar wani abu daban. Abin da Allah yake so ya gani a tsakaninku, ku yi gasa a tsakaninku wajen wa ya fi bautar Allah, wa ya fi tsoron Allah. Ba kowa ya rinka guri yana cewa ni ne na Allah. Ta ka zama na Allah? Ka yi aiki a ga ka zama na Allah. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum. Ku yi aiki sai Allah ya aikin, ba ka ce mu ne na Allah, mu ne ɗan aljanna, mu ne ɗan Allah ba. Allah ya ce duk da haka suka gama da kansu. Shine Allah ya ce a can tilka amaniyuhum, wannan kawai gurace gurace ne na banza. A nan kuma sai Allah ya ce kazalika qala alladhina la ya'lamun, magana irin ta jahilai kawai suke. Su wane ne alladhina la ya'lamun? Waɗansu suka ce alladhina la ya'lamun su ne larabawa, wato mushrikai kenan. Allah ce kaga su fa wahum yatluna alkitab, an ba su littafi amma suna magana irin ta jahilai waɗanda su ba san komai ba, wanda ba su da littafi. Saboda su mushrikai ai wanda aka saukar da alqur'ani akan su larabawa, litundira qauman ma undira aba'uhum, su ba sa karanta komai, ba su da ilimi. To shine Allah ya ce suna da littafi amma suna magana irin ta wanda ba su da littafi. Su ma wanda ba su da littafi sun ƙi yarda da addini, sun ƙi yarda, sun ce kowa ba daidai yake ba. Inna wajadna aba ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun, addinin mu shine daidai na iyayen mu. Allah ya ce wannan maganar ta jahilai ce, su kuma Ahlul kitabi sun zo suna irin maganar jahilai. Shine ma'anan kadhalika qala alladhina la ya'lamun. Wasu kuma suka ce alladhina la ya'lamun bi ma'ana alladhina la yaqra'una alkitaba min al-yahudi wan nasara. Akwai wanda su sunan su Ahlul kitabi ne amma ba su da ilimi. To su masu ilimin kuma suna magana irin na marasa ilimin su. Sannan zance na uku shine wanda suka ce ka bar shi a yanda Allah ya bar shi a sake. Kadhalika qala alladhina la ya'lamun, waɗanda ba su sani ba ka suka ce, wanda ba su sani nan ba daga cikin Ahlul kitabi suke, daga cikin larabawa suke, daga cikin sauran mutane suke, ko ma waye ne, in dai ka ji mutum yana magana yana zagin wane, wane ba shine daidai ba, mu ne akan daidai, kawai ya ta zagin kowa. Allah ce wannan wanda ba su sani ba ne suke yin irin wannan. Wanda ya sani zai mai da hankali akan yaya ne shi Allah ya karɓi nasa, ba zai damu da aikin wani ba. La nus'alu, la tus'aluna amma na'malu wa la nus'alu amma ta'malun. Damuwarka shine kai ka ji da kanka, kar ka ce wane nasa ba daidai ba, wane nasa ba daidai ba. Allah shi ya san wane ne nasa daidai. Ana fahimta? Duk wanda yake ƙoƙarin ya kushe na wani kafin ya gina nasa, wannan ai aikin wanda bai sani ba ne. Ibnu Jarir ne Tabari ya ce wannan yafi dacewa da tafsirin, ka bar shi a matsayin kawai a buɗe, duk wanda bai sani ba bai sani ba. Don haka duk wanda ya magana irin ta wanda bai sani ba yayi daidai da wanda bai sani ba, ko da shi din ya sani. Kazalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamah, Allah shi zai hukunci a tsakaninsu a ranar kiyama. Fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a cikinsa. A ranar kiyama Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko wanda ya riƙe nasa addinin, wanda ya ce shine daidai, wanda ya ce shine daidai, sai an je ranar kiyama ne Allah zai hukunci. Allahu yafsilu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu wasabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Dukkan waɗannan addinan sai an jira ranar kiyama Allah zai hukunci. Hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Ana ta saɓani, wanda ya ce mu ne a daidai, wanda ya ce shine ba daidai ba. To Allah ya ce ranar kiyama Allah zai tara ku sai hukunci ya gaya muku wane ne daidai. Wanda yake daidai kan Allah ya faɗa a baya, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce a nan duniya duk yadda kai da su ba za su gamsu su yarda da cewa ba su ne daidai ba, sai an je ranar kiyama. An gane? Sai Allah fallahu yahkumu bainahum, Allah zai hukunci sai ya gaya musu da kansa su gane cewa fi ma kanu fihi yakhtalifun, abin da suke sabanin nan wane ne yake kan daidai. To waɗannan ayoyi suna da ga kaɗan daga cikin fa'idojin da ke cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Suka ce ba wanda zai shiga aljanna Sai ba Yahude ko ba Nasare. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudu, ɗabi'a ce ta Nasara, ka rinka cewa mu ɗan aljanna ne, sauran ban da su. Amma ɗabi'a ta musulunci shine karkace kai ne ɗan aljanna, ka ce kana fatar ka samu aljanna, wani ma kana masa fata ya samu. Amma in ka keɓe ka ce aljanna ta kuce kawai, kowa ma ba zai shiga ba. Me ya batar da Boko Haram? Ba saboda irin wannan ba, cewa duk babu addini daidai sai irin wannan, wanda kuma duk bai bar nasa ya dawo ya bi su ba, to akan bata yake. Addinin musulunci ba haka yake ba. Jama'a mun fahimta? Addinin musulunci na kowa ne, duk wanda ya yi imani, duk wanda ya tsarkake Allah a cikin bauta, ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen imani da biyayya, to wannan shi ma kana masa kyakkyawan zaton shi ma ɗan aljanna. Allah bai ɗora raba aljanna a hannun kowa ba, kuma Allah ba zai ba wa wani mutum a ranar kiyama ko a nan duniya mabuɗin raba aljanna ba tare da yadda Allah ɗin ya tsara da kansa ba. Ba mutumin da yake da wannan matsayi. Don haka gurace gurace na wane ya ce shi ne zai je aljanna, shi ma zai ba wane aljanna, sai su mabiyan wane su ne za su je aljanna. Wannan duka gurace gurace ne irin na Yahudu da Nasara, kuma dukan su amani ne, ba gaskiya ba ne. Wanda duk yake yin irin wannan sai ya je ranar kiyama sai a ce mishi wa gharratkumul amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. Kun zauna yaudara da rudi ya dame ku, sai ku ce ku ne kaza, ba ku tsaya kun yi aikin kazan ba, kuna ce ku ne. Yanzu kuma gashi kun zo har mutuwa ta zo ta same ku, ba ku tsaya kun yi abin kirki ba, yanzu wuta za ku ce. وقالت اليهود وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم. Allah ce wannan gurace gurace ne. A addinin musulunci Allah baya son gurace gurace. Mutumin da zai zo yana gani kawai shi Allah zai bashi kaza, Allah zai bashi kaza. Wannan gurace guracen waɗanda ba musulmi ba su suke yin haka. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Mutum haka kawai zai ce fa shi Allah zai bashi kaza, Allah zai bashi kaza. Sannan sai ce in ya mutu ma wala in rujitu ila rabbi la ajidanna, wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. In an je lahira ma mu muna da rabo. A'a, ba a yin irin wannan. Wannan duk amani ne. Allah ko ya ce laisa bi amaniyikum wala amaniyyi ahlil kitab. Ba yawan gurace guracen ku ne ke sa Allah ya baku abinda kuka yi guri ba. Amlil insani ma tamanna, duk abinda dan adam kawai yayi guri sai ya samu, ba haka bane. Falillahi al-akhiratu wal ula. Don haka irin wannan gurace guracen bai dace ba addinin musulunci, kar mu rika yi. Mutum ya rinka ɗaukawa cewa abu kaza su ne Allah zai ba su, abu kaza Allah bai ba wasu wani ba. Wannan ba daidai bane. Mutumin da yake kan tafarki na daidai, bala man aslama wajahu lillah, wanda yake kan tafarkin Allah, to shine wannan zai ci cewa qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Wannan shine zai ce ina tafarkin Allah, dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Kuma shine wanda mutum idan ya tsaya a kai zai yi fa aqim wajhaka lid-dini hanifan fitrat Allah. Mutum ya tsaya akan addini, aiki yake yi, sai dai ce mutane su dubi aikinsa, su dubi imaninsa, su dubi nagartarsa, su yi koyi da shi, amma ba ya ce duk mutane su bata shi ya shiryu ba, ba haka bane. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da Annabi Allah ya san 100% akan daidai yake, amma Allah ya koya masa ladabin zance, kar ya ce wa mutane duk su sun bata shi kadai ne yake shirye. A'a, duk da yana shiryen, kul innani hadani rabbi, kuma Allah ya ce da shi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kuma Allah ya ce masa innaka ala hudan mustaqim. Amma duk da haka Allah ya ce masa ka riƙa ce musu wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Da mu da ku dai ɗaya yana shirye ɗaya kuma ya bata. Ku kun san amsar ai, waye ya batan waye ya shirye. An fahimci wannan? Kai ka san a shirye kake, a hanyar Allah kake, ka yarda. In ka dubi ƴan bata, batattu daga cikin kafirai, batattu daga cikin ƴan bid'a, duk wannan kana fata a ce Allah ya sa su dawo irin naka. To amma a lokacin da ka zo da'awa baka ce musu dukkan ku ƴan wuta ne, mu ne kai ƴan aljanna, ba a haka. Wannan tilka amani irin amani irin na Yahudawa ne.
Fahimci wannan da kyau? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan shine ka'ida a cikin musulunci. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duk abin da mutum ya faɗa ka ce ya kawo hujja. Ba faɗa, ba duka, ba zagi, ba hayaniya, ba ɗaga hankali, ba ta da kura. In mutum ya zo ya ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, sai ka ce to abin da Allah ya ce ma wasu a baya da suka yi irin naka, ya ce da su hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kai ma yanzu hati burhanaka in kunta sadiqa. Me hujja? An fahimta? Wannan shine addinin musulunci. Ba maganan faɗa, ba maganan waye me yasa kace waye ce wai faɗa kaza, a dakiwa ne a ce yayi kaza, a'a, ya kawo hujja. In bai kawo hujja ba a hana shi. An fahimta ko? Sannan kuma wannan ya nuna cewa duk mai gaskiya yana da hujja. Duk wanda ya kasa kawo hujja to ba mai gaskiya ba ne. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duk da'awa ta musulunci da duk da'awa ta sunna ta gaskiya ce saboda akan hujja aka dora ta. Haka idan mutum ya zo ya kawo duk abin da zaka je a da'awa ta addini, da'awa ta sunna, in aka faɗa sai a ce liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce. Liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wannan shine hujja. Amma duk mutumin da in ya zo hujja sai dai buga misali, sai dai haɗe haɗe, kai ba ka ganin kai kayi kaza, to ai kai ma kana gani kai kaza. Kawai ka kawo aya, ka kawo hadisi, haka Allah ya ce, haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko haka yake. Shine ma'anar qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sannan duk mutumin da aka ce kawo shaida, don Allah kare ya faɗa, ba a rena ka ba. An fahimta? Idan mutum ya faɗi abu sai aka ce menene dalilinka, to kar ka ji haushi, saboda Allah ma haka ya ce idan mutum ya kawo magana to a ce da shi ka kawo hujja idan kana da gaskiya. Idan baka kawo hujja ba to baka da gaskiya kenan. Fa idh lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allah humul kadhibun. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbi. Wannan ya nuna mana muhimmancin ikhlasi da mutaba'a. Ikhlasi shine kai aiki saboda Allah, mutaba'a shine kai aiki bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai kana so Allah ya karɓa. Wannan shi ne yake samun lada, wanda duk bai haka ba to ba zai samu falahu ajruhu ba, ba zai samu lada ba. Aikin da duk babu sa hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akai babu lada. Aikin duk da koda annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya koyar da shi, amma kayi ba kai aslama wajhahu lillah ba, ba saboda Allah kai ba, kayi ne saboda a ce ka iya ko saboda a ce kana yi, to kai ma ba za ka samu ladan komai ba, ba za ka samu falahu ajruhu ba. Sannan da Allah ya ce inda rabbihi, a wurin ubangijinsa, wannan ya nuna falalar da Allah yake da ita. Rahmar Allah tana da yawa. Duk wanda yayi abin kirki Allah ba zai ce wane biya shi ba. Falahu ajruhu inda rabbi, Allah ne zai biya ka da kansa. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lil ladina taqaw inda rabbihim, a wurin ubangijinsu yake. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce falahu ajruhu inda rabbi, ladan sa a wurin ubangijinsa yake. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma ba sa da tsoro, ba sa da fargaba. Babban abin da ɗan adam yake fata kenan a duniya, a ce Allah ya kwaranye masa damuwar gaba, ya kwaranye masa damuwar baya. Damuwar gaba shine kana tsoron yaya za ta kaya. Duk farin cikinka akan jiya, idan kana tsoron gobe zaka ji daɗin jiyan ya rushe. Sannan duk yadda kake ganin gobe ba matsala, idan jiya baka ji daɗi ba zaka rinka tunawa kana jin baƙin ciki. To duk wanda yake ya bi hanyar Allah, fala khawfun alaihim, baya da tsoron gobe, wala hum yahzanun, kuma baya da baƙin cikin jiya. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay wa hum yatluna al kitab. Yahudawa sun zagi Kiristoci, sun zagi Nasara, Nasara sun zagi Yahudawa, amma Allah ya ce duk da cewa suna karanta littafi, ashe bai kamata bai karanta littafi ya zagi wani ba.
Wahum yatluna alkitab, wannan wawun din haliya ce, hala kaunihim yatluna alkitab lakin ya'ibu ba'dhum ba'dha. Wannan yana aibanta wannan, yana cin shi ba kowa ba ne, wannan ma banza ne, laisa ala shay, wannan din ba kowa ba ne. Wahum yatluna, kana karanta littafi, a'a, ba za ka zagi kowa ba dai kana karanta littafi. Duk wanda ya haka yayi halin Yahudu ko ya halin Nasara, mimma qalla minhu aw kasur, ko da yawa ko kaɗan, amma dai akwai sansanin Yahudu ko Nasara a jikin mutum idan zai yi ta zagin kowa, kowa laisa ala shay, kowa bai yi daidai ba. Allah ya kiyaye. To shine Allah ya ce kazalika qala alladhina la ya'lamun. Duk wanda yake magana irin wannan yana magana ce ta irin waɗanda ba sa da sani, ko da yana da'awar ya sani, bai sani ba. Allah ya ce wannan magana ce ta alladhina la ya'lamun. Su alladhina la ya'lamun su ne za mu zo mu ji magana su a can gaba. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. To shine Allah ya ce kazalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Allah zai hukunci a tsakanin su a ranar kiyama cikin abin da suke saɓani. Duk abin da kuka yi saɓani da wani, ya faɗa ba daidai ba, ka faɗi ba daidai ba, ka faɗi abin naka, ya faɗi nasa, to ka yi haƙuri. Idan ya maka irin hali na Yahudawa, ya ce laisa ala shay, kai kar ka yi haka, ka jira. Allahu ya kuma bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. A ranar kiyama Allah zai hukunci ya ji wane ne daidai din, wane ne batacce, wane ne kaza, wane ne kaza. Duka Allah madaukakin sarki ba zai bar komi ba tare da ya yi hisabi a kai ba. Komi daga cikin ayyukan mutane, kaɗan da mai yawa, ba wanda Allah ba zai hukunci a kai ba, kuma musamman abin da mutane suka yi saɓani a kai, wannan ya ce nasa daidai dai, wanda ya ce ba daidai ba. Allah Ubangiji ya ɗora mu akan daidai, kurakurai kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.